Abin da zan ƙara a kai shine maganganun da ya faɗa sa firgitar, ni na tabbata za su firgitar da dukkan musulmi, za su firgitar da duk wanda damu da mustaqbal na al'umman, wallahi zai razana. Kaman ka annana muhatun, kaman an kewaye mu ta ko ta ina, kuma a yani mustahdafun, ta ko ta ina an auno mu. In dai aka mai da al'umma ta zama mustahlika madiyan, mustahlika fikriyan, mustahlika sakafiyan, mustahlika a ko'ina, ya zama concern ɗin waɗansu shine how to produce, mu ko concern ɗin mu how to consume. Can you imagine? As if akwai competition tsakanin wanda suke da production capacity da mu muke da consumption capacity. Yadda kasancewa yadda China ta zama tana da almost za a the biggest consumption production capacity na komai, to muna da biggest consumption capacity. Yadda China are proudly the world producer na dukkan abin da ita, duk abin da duniya take buƙata, mu kuma mu ne consumers, muna shirye mu ma. So wannan ba istibad da al'umma ba ta buƙatar al'aglal was salasil a wuya. Kuma al'aglal was salasil sifan yan wuta ne, mun kiji alqur'ani: izil aglalu fi a'naqihim was salasilu yushabun, sai ina? Fil hamimi summa fil nari yusjaru. To ko da ba hamimin jahannama ne, akwai hamimin wulakanci. Ko da fil nari ba naru jahannama, akwai narun wulakanci. Muna gani na nanu nushab fil hamim wa nushab fil nari wa nusjar fil nar, na wulakanci da kaskanci. Muna ji muna gani. A duniyar yau ba duniyar mai gaskiya ba ne, duniyar wanda ya fi ƙarfi ne. Kawai ka duwa ka haddada mauƙe ɗinka, ina ƙarfinka yake, musamman ma a abubuwan da suka faru a recent events sun yi proving cewa the world of today ba duniyan waiwa yake da gaskiya ba ne, duniyan wa fi ƙarfi. Ƙarfin nan kuma bidarajatul ula ƙarfin ilimi, ko an ki ko an so, ko an ki ko an so. Bahaushe na da wata kalma wai samu ya fi iyawa, ya taka su da wallahi iyawa ya fi samu. And this has been proven practically. Muke da ɗanyen mai, muke da rare earth metals wanda yau duk duniya shi ake nema. Mu muke duk daga duk wasu mawad da ka sani wanda suke critical earth metals da ake nema a duniya, muke da su a nan. Amma tun da bamu iya ba, muna ji muna gani waɗanda suke sun muke sakin mana price nawa za su saya, ba muke ta nawa za mu saida ba. Idan sun yi produce, idan suka je suka yi processing, suka kawo shi ya zama finished good, suka gama kere-kere, su za su yi setting price nawa za mu sayo. Haba jama'a, nawa za ka sayar me shi zai gaya maka, nawa za ka saya shi zai gaya maka. Akwai isti'ibad da ya wuce haka? To ai kowa ne gairu ina wurinsa. Kai, wannan magana Allah saka Prof da alheri. Wallahi babban ma matsalan kenan. Na sha tambaya lokacin da ina masters international studies, na tambayi professor na political economy. Na ce, Allah gafarta malam, yana mana magana political economy cewa foreign reserve ɗinka shine collateral ɗinka in zaka ci bashi a matsayinka na ƙasa. Sai na ce, Allah gafarta malam, Allah, ina America take ajiye foreign reserve ɗinta? Yeah, no, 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 suna da shi. Na ce, a'a, ban fice ba su da shi ba, ka ce a Chad suke ajiye ko a Togo ko a Niger, haka nake so yi. Ah, no, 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 suna da inda suke ajiye. Ce, a'a, ba rainin wayo nake, a'a, ina suke ajiyewa? So wannan duka ilimi ya jawo mana wannan ci bayan. Kuma na ji daɗi maganar da ya faɗa, wallahi kamar yana karanta da ɗina cewa ummu ne ummatul qira'a, saboda mu'jiza alqur'ani bai ce ma iqra'il qur'ana ba, iqra kawai bi mutlaqil qira'a. Iqra, me za mu karanta? Ba su ba abin da za mu karanta sai dai da sunan wa za mu karanta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, me za mu karanta bai faɗa ba, don ba a mana iyaka a karatu ba.
Mun ɗauka a gaba zai ce Qur'ani ko hadisi, ya ƙarta iqra wa rabbukal akram. Bai faɗi me za mu karanta ba nan ma. Muna jira mu faɗi wani ilimi za mu karanta, sai ce allazi allama bil qalam allama al insana. Mata haɗe, mata game. Allama al insana ma mata game fa malam ya alam. Kaga ba Qur'ani ba kawai, ba sunna ba kawai, ba tarihi ba kawai, ba a'a, komai duk abin karatu namu ne. Amma abin tausayi, abin takaici, sai ya zama akwai ƙarancin fahimtar na wannan umarni. Umarnin farko da annabi ya ji muke ba. Kafin sallah, kan zakka, kan azumi, kan alwala, kan sallah, kan komai karanta. Kuma mu ne annabin mu ke gaya mana, a dukkan annabawa mun san in wahayi ya ɗauke suka bar duniya, sako tsakaninsu da Allah ya ƙare. Mu ne dan a gwada mana karatu bai ƙare ba. Annabin mu yana gaya mana shine annabin ceto. Muna da ya je filin kiyama, ya ce da ya je gaban al'arshi, in ya faɗi sujjada, ya ce a nan ne za a mar ilhamar addu'ar da zai yanzu ma bai santa ba. Haba jama'a, a je lahira karatu bai ƙare ba da namu annabi. A gaban al'arshi karatun ceton ma sai a canza. Ina Jibrilu a lokacin? An ya gama nasa aikin. Duk masu kai sako sun gama nasu. Yau Allah da annabi ne bai gama karɓan karatu ba. Ashe ilimi ne ma zai ƙwace mu a filin kiyama. Ceton ma sai da wahayi, sai da ilimi. Alfarma ce za ta ƙwace mu fa. Wai amma alfarman ilimin da za a biya wa Allah har Allah ya gamsu ya ce to ya ɗaga wannan matsala a zuwa ya ce to kowa ya wuce, wai ilimi ne sabo zai zo, shine ahdasu ilmin a dukkan ka'ina, to ba a duniya ba, har a lahiran shine ahdasu ilmi. Don ba wahayi bayan wannan, annabi bai ce za a ƙara cewa wannan ba. Ana gane wannan shine na ƙarshe. Ashe yadda ilimi ya ƙwace mu a duniya, a filin kiyaman ma wajen sujjadan ceto ilimi ne zai ƙwace mu. To gaskiyan magana, ina jin that is what exactly where we got it wrong. Cewa mun ɗauki karatu da sura. Ni na ji daɗin magana da farfesa faɗa, wannan kawai nake da nanatawa cewa muhasaba za mu fara yi wa kanmu. Allah ya ji kan malamin mu Dr. Hadi Sheikh Usman Bauchi, yana ce mana wallahi muna karatu a sai ce in aka yi awa 24, in aka wayi gari kowannen ku bai tuna akwai wata sabuwar ma'aluma da jiya bai santa ba, ba fa takara ba, sabuwa fil, sai yau ya santa, to da ya zama sa ajiya ma fi ma. Me ya kawo shi yau? Ya kashe energy na numfashi, energy na abinci, energy na ruwan sha, sannan wurin kwanan ma samar da shi aka yi, duk ya kwana a kyauta, bai karo sabon ilimin da da bai da shi ba. Ba maganan wai biyan tilawa da muke mu sauke mu jiyo ba, ba maganan hadisan da muka haddace mu sake maimaita ba, sabon karatu ko ba samun abin da ya kamata ka sani, dole akwai, dole akwai. To wannan muhasaba yaumiya ina ganin zai taimaka mana wajen at-tahsilul ilmi. In dai ya zama muna kanmu muhasaba ne na kwana kwana, awa 24, a tafsiri me ban sani ba yau na san shi, a hadisi me ban sani ba yau na san shi, a lugar Larabci, a balaga, ilmul bayan, ilmul mani, ilmul badi, a mantiq, a falsafa, a kowane irin nau'i na ilimi. To gaskiyan magana, ni ina ganin ba za mu zama ɗaliban ilimi haƙƙan ba, mu amsa wannan suna cewa mu ɗaliban ilimi ne, sai da irin wannan muhasaba. To don haka wallahi ni halarta wanda ɗalibai yan uwana ga su can suna zaune suka yi, masu uniform ɗin nan, ya ni ma da na yi musharaka na ji daɗi, an haffaza mu gaba ɗaya cewa mu ƙara komawa makaranta. One is never too old for learning. So in dai karatu ne, dole mu ɗauka cewa ya zama mana ɗabi'a na koyaushe, kowace rana muna yi ne dole dole, kuma muna yi saboda wajibinmu ne. Shi yasa nake cewa falsafar Europe ta cuce mu. Falsafar da Turawa suka kawo mana shine wai mene? Wai ka yi karatu don ka samu meal ticket ka je ka ci abinci. Wannan an ci mutuncin karatu. Mu falsafar mu ta addini, mu ci abinci ne don mu yi karatu, ba mu yi karatu don mu ci abinci ba. Dan daga lokacin da aka ce kai karatu don ka samu takarda ka ci abinci, an wulaƙanta yi. Da Allah tumakin gidanka ko me so karanta suke samu abinci kyauta? Ba mai certificate ko ɗaya, ba mai jira da kishi ake. Amma to in ban samu takarda da me zan ci abinci? Da me tinkiyanka take ci? Ko ta fi ka gata wurin Allah? So ya kamata mu canja daga wannan tunani. Wallahi lalura ce take samu ɗauki takardun mu je a engage din mu for hours, a ba mu abin da za mu ci ma'isha zuwa ƙarshen wata a biya mu.
Wallahi lalura ne, ba dan haka ba karatu ya fi ƙarfin a ci abinci da shi. Akan ci abinci ne dan a yi karatu kan a sake jin yunwa. Duk lomar da ka ci a cikinka har ka ji yunwa baka ƙaro sabon ilimi, wallahi ba zan ce ta zama lomar sata ba, amma ya kamata a hukunta ka. Ko taka ce kuwa. Duk abincin da ka ci ka ƙoshi har yunwa ya dawo ba sabon ilimi da kafin ka ci abincin baka san shi ba har ya narke, to wallahi ba zan ce a yanke ma hannu kai sata ba, amma ya kamata a hukunta ka dan ka barnata abinci, dan barnatawa ne. Dan da shanu aka ba ya fi amfani, da tumaki aka ba ya fi ba ka taklifin ilimi a wurin su, amma ba akwai taklifi. Yan uwa, wallahi ni na ji daɗin wannan zama, ko don wannan na taso musamman. Dan uwa bai gaya mun wannan taro ba sai jiya da har na kwanta bacci, amma wallahi ya haffaza ni, nace to a matsayina ni ma na ɗalibin ilimi zan zo a yi wannan musharakar da ni. Na san cewa akwai karuwa matuƙa kuma na karu, amma dan Allah musabakar nan ta zama musabaka bi ma'anar kalima, ba wai tsakanin maɗa, tsakanin mu duka. Allah bai taɓa halatta mana musabaka ba sai a neman ilimi, har tanafus. Kaga munafasa ita take da ɗan wani ɗan ba kawai musabaka ba, don munafasa akwai ɗan huzuz a ciki, akwai ɗan gira, akwai ɗan jin cewa ni ba malami, ga malaman lugha sun samu ido, ana ganewa. Amma wa fi zalika fa me na keɓance wa fi zalika ya nuna wa fi gairi zalika kenan la yatanafasu mutanafisuna. Mafhumul mukhalafa na ayar ne wa fi gairi zalika la yatanafasu mutanafisuna, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. To a wannan kam lalle mu ruga a guje mu yi gasa. Ina ma a ce ala gabar ta mala, ina a ce gasan da ke tsakanin yan uwa na ƙoƙarin mu samu abin duniya, mu samu shugabanci, ina ma a maidan na ilimi muke wannan.
Maulana, abin da ya ɗaga mutanen Ilorin ke. Kun wannan ya wallafa littafi, abokin shi zai dage ka.
Yawa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Yawa, to da wannan muke yi, maimako a ce kowa yana gasar sai ya wuce ni, kowa an je taro, kowa an je, a'a, ya zama gasan nan neman ilimi ne. Da haka muka zama, wallahi tallahi da mun fi haka albarka. Ban ce yanzu ba mu da shi ba, da mun fi haka hasken ilimi, da mun fi haka ci gaba. Don haka da Allah ƴan uwa, wannan kalma ta musabaka ta zama shi'ar ɗinmu, kalma ta munafasa na neman karatu ya zama shi'ar ɗinmu, kalma na neman ilimi. Kullum in ka karya da safe, kar ka yadda ka ji yunwan tuwon rana sai ka lissafa ma'aluma nawa ka sani kafin abincin. Kimar abincin, tsadansa, in za a quantifying value na abin da ka ci, the value can be quantified only in the context of what you have learned kafin ka ji yunwa. Sai dai a duba me ka koya kan abincin ya narke, a nan ne value ɗin abincin yake. In ka ci na rana, na dare, in abin da ka koya ka sani kan ka ji yunwa ya fi yawa, to abincin ya fi kowane kima tsada abin, ko da garin kwaki ne. Kuma ko naman kaza da abincin da fi tsada ka ci, in dai baka koyi komai ba, to billahi lazi ba abinci mai arha wanda ko alade aka ba zai ci kamar wannan. Dan kan ba na alade ba ne, tunda mu musulmai ne. Ana gane wannan? To ina gani sai mun zo mun fara kimanta lokutan mu da abin da muka koya da ba mu sani ba. Ni dai wannan shine musharaka na wanda yan uwa da Allah nake nema, har da kaina nake wa wasiya, ba ku kadai ba. A ina gani ne fi ƙwace tantan wasiyan nan, ba ni na fi ko abun faɗa akan karatu. Mu dage sosai wajen neman ilimi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Ya sha Allah.